Na tako sa'a.
Ni ma na tako sa'a.
Na tako sa'a.
Ni ma na tako sa'a.
Na tako sa'a tunda na yi gamo da cikon buri. Da ƙauna na taso a raina bani da inkari. Ke na fi so na fi ƙauna mai so na riƙe linzami.
Na tako sa'a tunda na yi gamo da cikon buri. Da ƙauna na taso a raina bani da inkari. Kai na fi so na fi ƙauna mai so na riƙe linzami.
Bani da tamkarki, gona kin zama lantarki. Ashe da rufin kwano ake samu a rufe ɗaki. Kaina ya kulle wurin da nake yin aure ki. A same ki lalle gidana zaki ki min girki. Kana rana gore inda na samu ummul khairi. Uwa gun alkhairi gare ni ki same ni linzami. Iye iye. Haya.
Bani baraki, gona ka zan min zaki. Dole da bambanci wajen tafiyar jaki doki. Ba a raba ni da kai ko da a fage na shirin yaƙi. Zana rufe masar gona kar ka yi mamaki. Wajen ladabi da biyayya ba na so ka rage maki. Da kai ni zan zauna wannan ka ba zai yi in zauna da shi ba.
Na zama tonaki yadda kike so zi baby.
Kallon rawar da nake ina yi ne don kai shauƙi.
Ba a raba ni da ke, duk mai haka zai sha a mamaki.
Kar ka biye ruɗin 'yan mata ne ban maraki.
Ke na fi so na fi ƙauna don Allah ki ga yan naki.
Ni ma san kai na raina kuma ba zai yi inya da kai ba.
Haya eh, yawa, haya, sama, to. Na tako sa'a tunda na yi gamo da cikon buri. Da ƙauna na taso a raina bani da inkari. Ke na fi so na fi ƙauna mai so na riƙe linzami. Haya.
Na tako sa'a tunda na yi gamo da cikon buri. Da ƙauna na taso a raina bani da inkari. Kai na fi so na fi ƙauna mai so na riƙe linzami. Hayya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani? Allah matsiyaciya kawai. Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a ɗan nutsa.
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Sunana Hassana Musa Twins, wacce aka fi sani da Samira a Izzar Su. Ku da mu a tashar mu mai suna Hada. Assalamu alaikum jama'a, sunana Hassana Musa, wacce aka fi sani da Samira a cikin shirin Izzar So mai farin jini. Ku kasance da channel ɗinmu mai suna Hada Hada TV, a inda za mu ringa haska muku wani sabon fim ɗinmu mai suna Hada Hada duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar za mu ringa haska muku shi da ƙarfe 8 na dare. Mun gode, bye bye.